أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Mun saki kowa mun riƙe manzon Allah, shi ne mafitar mu ba riko da waliyai ba, bare wani shehin ka wanda bai isa komai ba. Mun saki kowa mun riƙe manzon Allah, shi ne mafitar mu ba riko da waliyai ba, bare wani shehin ka wanda bai isa komai ba.
Da sunan Allahu Khaliki mahalicci, na fara yaban annabin da Rabbi ya zartar, shi ne ƙarshe a annabawan nasa, ina ta salatin da annabinmu ya koyar. Rabbi salatin ka sanya alul baiti, ka sanya sahabbansa masu yaƙi a Badar. Rabbi haɗa hada wanda ma ba su je ba, domin sun taimake shi gun daga tutar musuluncin nan da ya yi ta talla a Makka, yana ta kiran al'umma ku zo mu bi hanyar da ke ɓullewa ta kai mu har aljanna. Suka yi sakaci ga Madina sun daga tutar, tutar musulunci Madina ta karɓa, amma ita Maka annabin ta bayar. Manzon Allah na alfahar da Madina, amma kuma ya fi alfahar da mahaifa.
Mun saki kowa mun riƙe manzon Allah, shi ne mafitar mu ba riko da waliyai ba, bare wani shehin ka wanda bai isa komai ba.
Aini ne sha'irin Rasulullahi, mai waƙen nan akan tafarkin sunna. Ku yi min uzuri akan kiɗan da na ɗora, domin in kare mai rabon aljanna. Babu halacci akan kiɗa da na duba, ko da wake da dufu yara ta nuna. Da na ga matasanmu ba su ji sai da kiɗa, ga ‘yan faira suna ta yi mana ɓarna. Sai kwana leka cikin usulul fikihi, ko zan ɗan samu ka'idar da ta nuna. In ce maku addarur tubihul mahzur, da na yi musu raddi a take sai in dena. Ni wannan ka'idar a kanta na zauna, don sunna ba ta buɗe ƙofar ɓarna. Ba sa yi don farin cikin mabiyansu, sai da darurar da za ta buɗe ƙofa.
Mun saki kowa mun riƙe manzon Allah, shi ne mafitar mu ba riko da waliyai ba, bare wani shehin ka wanda bai isa komai ba.
Na yi waƙan nan don tara shirin Tajadidu sunna da malamai na suka shirya, don a wannan rana mujaddadai za su fito ne su tuna mana bin sunnar annabi shi ne shirya. Wasu kuma sun shiga tsoro kar asirinsu ya tono ta dalilin san zuciya wajen fassara aya, da kowane matsayi Ƙur'ani ya yi bayani, fasara ce daga sunna dole kowa ya kiyaya. Masu cewa annabi haske ne sun rasa hujja, malamai aiki ne gaban ku to gwara ku shirya. Ɗaliban ilimi ku je ku yo karatun tauhidi, don ku rusa bayanai na masu son fassara aya. Ga dai shehunnai suna ta ruɗa mana yara, su raba su da imanin da yake sa su a hanya. Malamai mun gode da kun ka tsaro ta jadidu, yin hakan zai sa lahira musan babbar ƙofa.
Mun saki kowa mun riƙe manzon Allah, shi ne mafitar mu ba riko da waliyai ba, bare wani shehin ka wanda bai isa komai ba.
Ku ‘yan fairar shehunai ba sa nan, sun tafi neman rasulu ya yi musu gata. Idan sun samu da ku ba za su tuna ba, nafsi nafsi suke ta neman mafita. Mu yaƙin zamaninmu babu takobi, harshe ne za ya kare mai mana gata. Hujjoji za su zo kitabu da sunna, maganar Allah da zantukan ɗangata. Mu ƙyale izala, mu ƙyale tujjaniya, mu ɗau addinin nabiyu shine mafita. Mu bar ƙadiriya, mu ƙyale shi'a ita ma, sunaye ne da mu da ku muka furta. Mu ɗau musulunci, mu ɗauki Ahlus sunna, al'ummar shugaba hakan ya kira ta. Mu daina guluwi a shehunai da waliyai, muna wuce gona da iri ba wata manufa.
Mun saki kowa mun riƙe manzon Allah, shi ne mafitar mu ba riko da waliyai ba, bare wani shehin ka wanda bai isa komai ba.
Ba mu buƙata ga shehu yayi mana tsani, Alƙur'anin ilahu ne tsaninmu. In mun so za mu nemi ƙarin haske, cikin sunnar shugaba ke saita mu. Idan wani shehinmu ya fito da karama, muna ɗorawa a kan sikelin ilmu. Sikelin kuma bai wuce na ƙalallahu da ƙala Rasulullah masoyin namu. Sai kuma sunna ta ɓangaren khulafa'u, wadda ya ce mun riƙe ta in mun samu. Sai maganar malaman cikin musulunci, wanda suka yi gadon nabiyu a ilmu. Muna ƙaunar dukkanin sahabban ɗaha, haɗi da sharifai na gaskiya a cikinmu. Kadda ka zo gunsu kai sharifin bogi, ku ɗauko bargo na silsilar ku yafa.
Mun saki kowa mun riƙe manzon Allah, shi ne mafitar mu ba riko da waliyai ba, bare wani shehin ka wanda bai isa komai ba.
Ku bar Bi sunna, magana, siffa da ayyukan ɗangata. Sunna ke fassara ga Alƙur'ani, maganar Allahu wacce ya yi wahayinta. Mu kyala fahimta ta shehunan ‘yan faira, mu ɗauta sahabbai za ta kawo mafita. Sun sha sara sahabu, sun sha suka, sun yi shahada a lokutan daga tuta. Annabi ya rarraba ta aljannarsa, ya ba wa sahabbai saboda sun yi bajinta. Dan Allah shehunai ku daina rabanta, kyautar aljanna shugaba ke yinta. Kuma biya shehunai ku ɗauki na kirkin, ku barbara gurbin cikinsu masu rabonta. Irin su Sharif Shehu Sani sun cancanta, ba su bi da makanta, a zo da hujja a kafa.
Mun saki kowa mun riƙe manzon Allah, shi ne mafitar mu ba riko da waliyai ba, bare wani shehin ka wanda bai isa komai ba.
Masoyin manzonmu za ya so matansa, ‘ya'ya danginsa masu imaninsu, da fari iyaye ga muminai matansa, don shi ya saka su mu kwa ba mu cire su. Muna ƙaunar Fadima da ‘ya'yayanta, da kawunnai nata masu imaninsu. Muna ƙaunar Alhassan da shi da Husaini, muna san kowa da haihuwa ta haɗa su. Muna ƙaunar Ali mai gidan Zara'u, da sauran dangin da sun kami wuyansu. Ahlul Baiti dole ne sai mun so su, tun da jinin annabinmu ne a jikinsu. Mu ɗauki mataki ga wanda ke ware wasu, yana cewa ban da su, yana zagin su. Ali Muhammad a yanzu sun kasu uku, ga wanda yake bibiyar mu mun lissafa.
Mun saki kowa mun riƙe manzon Allah, shi ne mafitar mu ba riko da waliyai ba, bare wani shehin ka wanda bai isa komai ba.
Allah ga mai dubun isan nan naka, ka kare shi ga masu son su sa masa hannu. Dan ya ce shi yabansa sai manzonka, sun ce masa mai dubun tsiya Usmanu. In dai wannan ya sa ya zama tsiyaci, to kusa hadani in zamo kamar Hassanu. Babu ruwansa da shehu kowane ne, don bai da rabo a baitukan Usmanu. Kun ce ɗan gaske jahili ne shi ma, saboda ya ce riƙe sunna akwai alfanu. In dai wannan kuke nufin jahilci, to kwamun tsunduma ba fita, ku bi mu a sannu. Soyayyar ɗa ce cikon imani, a dole sai ka so shugaba ka zam insanu. Kai kuma shehin kawa ya bashi mukamin da za a ce sai an so shi za a buɗe ƙofa.
Mun saki kowa mun riƙe manzon Allah, shi ne mafitar mu ba riko da waliyai ba, bare wani shehin ka wanda bai isa komai ba.
Da ingancinka. Shin zaka ɗau annabin ka bar shehunnai, ko shehunnan ka za su zam zaɓinka? In ka ɗau annabin ka bar shehunnai, to nan ne za mu auna imaninka. Allah kuma za ya karɓi baƙuncinka. Ranar gobe Allah ya san da zuwanka. In kuka ce za ka bar shi, ka yi asarar musuluncin naka hadda imaninka. Ko musulunci shigarsa sai da Muhammad, za ka shigo har a karɓi imaninka. Ko da aljanna sai da shi za mu shiga, don shi ne za ya sa a buɗe ƙofa.
Mun saki kowa mun riƙe manzon Allah, shi ne mafitar mu ba riko da waliyai ba, bare wani shehin ka wanda bai isa komai ba.
Ina ‘yan faira, ku na furta kalamai na kowa, Allah ku kyala wanda ya sa ku, don bai iya komai sai abun da aka yi mai. Yana can barzak yana barar addu'ar ku, idan ya koyar da ku hakan sai ku yi mai, ko kuwa dai ya yi fashi ga imaninku. Ina ta nasiha ga masu soke hadisai, ku daina kiran al'umma zuwa tafiyarku. Idan kun isa addu'ar da zan yi ku yi ta, shi ne zai tabbatar da ingancinku. Ka tona asiri na masu mugun taku, su ne ‘yan kwangilar Yahud da Nasara, masu kiran al'umma su zam halakakku. Mu ko su wanda ya yi niyyar zaluntar al'ummar shugaba ka sa shi musifa.
Mun saki kowa mun riƙe manzon Allah, shi ne mafitar mu ba riko da waliyai ba, bare wani shehin ka wanda bai isa komai ba.
Ina da bayani akan wa'yansu mutane da zan yi misali akan rikon tauhidinsu. Na farko mai arzikin da baya shakka kan ya bayyana manzanmu ya fi shehunansu. Na biyu sai shehin cikin ɗariƙar tasu da ya yi bayanin manzanmu ya fi shehunansu. Na ukun kuma sha'irin Rasulillahi da ke faɗa musu manzanmu ya fi shehunansu. Na farko shine Abubakar ɗan gaske, sai Sharif Sani da mai dubun isa a cikinsu. Mu musulmi ne masu bibiyar sunnar manzo, in muka yi aiki tukuru za mu fi shehunansu. Maganar manzo na ce malam kar ka musamu, da ya ce tsarkin aiki ke bambanta mu da su. Ina man akramakum indallahi ataqakum, shi yasa ba na shakka in zo da hujja na kafa.
Mun saki kowa mun riƙe manzon Allah, shi ne mafitar mu ba riko da waliyai ba, bare wani shehin ka wanda bai isa komai ba.
Alhamdulillahi anan nake aje alkalami, Rabbi bani basira sannan ka daɗan hikima. Ya Allah ga Sunusi bashi da hanya, sai yawan buri zai ziyarci angon Ni can haramaini, sannan in ƙarasa ga manzon rahama. Masoya manzo na, ku yi mini biza in ziyarci Rasulullahi mai alfarma. Arzikin soyayyar Rasulu zanci ku kai ni, kun ga soyayyar shugaba ibada ce ma. In ka ce za ka yi don waninsa ba don shi ba, to riƙe tikitin, ba ni san shi ko da igama. Al'umma, soyayyar Rasulu ta zama dole, tunda dai shi ne zai faɗa a ji shi kiyama. Randa shehun nan naka za tashe su tsirara, babu mai suturaran nan sai mai buɗe ƙofa.
Mun saki kowa mun riƙe manzon Allah, shi ne mafitar mu ba riko da waliyai ba, bare wani shehin ka wanda bai isa komai ba. Mun saki kowa mun